Balama, idan na kintata daidai gidan mutane kika shigar da mu.
Bara muka zo.
To don me za ki shigar da ni gidan jama'a?
To ba kai kace ko ina ba lungu da saƙo a cikin da kai. Ko?
Da lungu da saƙo da gida ɗaya ne baki
Ɗaya ne ma. Ɗaya ne, ɗaya ne. Yanzu in ba a ba mu kuɗi ba ai a ba mu abinci mu ci ko?
Kai, ya na kun shiga min cikin gida?
Ka ba laifi na ba ne.
Tambayar ta. Tambayar ki.
Kai, me ye dalilin da yasa ka shiga min cikin?
Ni da ba na gani ai ta za a tambaya me yasa ta kai ni?
Au ma tambaya ta kake ni ina tambaya ka? Kana ji na? Sai na ragargaza ka na ji dalilin da isa ka shiga min cikin gida.
Kai haƙuri.
Ni za ka biyo haƙuri?
Kai haƙuri.
Kana ji ko ba'an Allah?
Kai haƙuri.
Kaga. Ka san wani abu?
Wallahi ba a raga makaho.
Kai haƙuri.
To kana ji na? Ka ci arzikin makanta.
Na gode.
In ban da makaho ne kai, yau da sai na ragargaza ka a nan wurin sai ka gane kuskuren shiga cikin gidan da ba hurumin ka. Ka shiga min gida ba tare da izini na ba?
To kai ma ka ɗau hukunci.
Ya haƙuri.
Ba. Amma billahi lazi wannan mutumin ya maka adalci. Allah ya ma adalci.
Na gode. Malama?
Na?
Na gode.
To. Na? Na?
Kai in ka nemi Allah ya raba ka da rogo ka ganu?
Ilu, wannan rogon ka samu ka ɗan tuttura sai ka sha maganin naka.
To zan yi yadda aka dama ai haka zan sha.
Yawwa, saboda ɗan balangurin da kake hari da dai yanzu ka ga ai sai haƙuri. Daman kai kake ɗan kawowa a ci.
Haka zan yi haƙuri na lallaɓa. Dama in baka fita ba, ai kai na zaune ne baka ga gari ba. Wallahi.
Ɗan tuttura.
Wallahi.
Ilima kawo, ga ilima kawo, shi bararsa daban take.
Ilu, ya na ga kana sassan kamewa kamar gawar sababi.
Bari samu hanya ya wuce ne kawai.
Kada sai na riƙe ka zai.
Ilima kawo, ilima kawo.
Ya wuce?
Ina nan da yadda. Wallahi bai wuce ba. Wallahi kuma ba na tunanin akwai ranar da zai wuce.
To bari a samu ruwa.
Ai ko da ba ka samu ba zai wuce.
Haka dai za a yi haƙuri.
Haƙuri zan ci. Haƙuri zan ci.
To ya za a yi?